Don haka ba ni da alaka da gwamnatin tarayya, ba ni da alaka da wani APC. Muna nan mun tsaya tsayin daka, jam'iyyar mu na ADC ta fi ƙarfin wadda zai zo shi kawai daga waje ka lalata jam'iyyar da ka fito, ka zo ka ce za ka lalata ADC. Sunana Honorable Nafi'u Bala, ni ne halattaccen shugaban jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya. To, lalle ni ne na jagoranci shugabancin jam'iyyar ADC na ƙasa, muka tafi Federal High Court a nan, domin abun da suka yi sun nuna mana cewa kamar sun fi ƙarfinmu, suna da kuɗi, su za su taka mu, za su yi. Muka ce a'a, wannan ai abu ne mai sauƙi, mu za mu bi doka ta hanyar shari'a, mu tabbatar wa kotu cewa wa'annan mutanen ba halattattun 'ya'yan jam'iyya ba ne. Jam'iyyar mu ya ce sai ka yi shekara 2 a cikin jam'iyya kafin ka zama shugaban jam'iyya a national, sai ka yi shekara 1 kuma kana biyan membership dues, wannan kuɗi da ake biya na jam'iyya kowane wata, sannan ka zama zaɓaɓɓe ko kuma wani member a state working committee ko kuma national officer daga ƙasa, wato ward chairman. To, wayannan mutanen ba su bi ka'ida ba, babu wani ka'ida da suka bi, kawai suka zo suka announcing kansu su ne suka taking over, wai illegal, wai za su ci su ne shugabannin jam'iyya.
A wajen ka su ba 'yan jam'iyya ba ne kenan?
Ba 'yan jam'iyya ba ne. A constitution dinmu na jam'iyyar ADC su ba halatta, ba 'ya'yan jam'iyya ba ne. Ai ba a karɓan kati a Abuja kuma ka naɗa kanka a rana. Na biyu, constitution dinmu ya ce sai ka yi shekara 2 a jam'iyya sannan ka zama member. To kaga constitution ne ya faɗa wannan, ba wai mu muka faɗa ba. Wannan convention da kake faɗa sun yi jiya, sun ce sun kore ni. Ni mun je kotu suka gagara zuwa su faɗi, su fitar da hujjojinsu, ta yaya kuka shigo jam'iyya, ta yaya kuka zama shugabanni. Kawai sai suka ruga suka tafi court of appeal, wai sun ɗaukaka ƙara. To, wannan magana ne na banza. Sai ka duba su waye suka yi wannan magana. Yanzu misali ka duba wadda ya jagorance su suka faɗan nan, shine Atiku, former mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Daga wata jam'iyya ya fito? Daga jam'iyyar PDP ya fito. Jam'iyyu nawa ya yi? Duk jam'iyyar da ya je sai ya haddasa fitina, kuma fitinar irin wannan ya ce wai shi bai yarda da shugabancin waɗanda suke yi ba, sai ya rusa ya kawo nashi. To duk kullum a haka yake zagayawa, yau ya koma can, gobe ya koma can. To wannan aikin su ne. To na yi dariya in ka duba waɗannan mutane a rikice suke. Mutane ne wadda shekaru su ya wuce 70, wasu 80, wasu har 90. To irin waɗannan mutane ya kamata 'ya'yansu, idan har suna da gata, to a kama su a ajiye su a ɗaya, saboda rikicewan ta kai rikicewa. Shekaru ai ba wasa ba. Bayan shekaru akwai desperation. Shekara 50 mutum ya riƙe mukami, sai yake tuna daɗin wannan mulkin, bari ya zo ya biyo ta wannan hanyar jam'iyyar ADC. Akwai alamu da yawa sun nuna. Za ka duba tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Mr. John Oyegun, yana tashi APC a taron jam'iyyar ADC. Kaga sunan jam'iyyar tamu ma bai ma santa ba. Don haka haka Atiku Abubakar, ririke su ake ta yi. To wannan ya nuna maka cewa sun gaji, don haka dole mu musu uzuri na shekarunsu. To wannan magana ba za mu yi ta ba sai radda kotu ta ba mu jam'iyya a hannunmu, ta tabbatar da cewa mu je mu yi wannan abun. Jam'iyya ta tabbatar mana, don yanzu ta ce a je a yi status quo ante bellum, wato a tsaya a inda ake, kada kowa ya yi wani abu saɓani. Yau in muka je muka yi, mu ba za mu biye musu ba. Muna bin dokar ƙasa, muna bin dokar constitution ɗinmu. Insha Allahu za mu gudanar, don tenure mu yanzu mu bai kare ba, amma idan lokacin tenure mu ya kare za mu gudanar da convention.